Masu kallo na, barkanmu da haka, barkanmu da sake sada da ku a cikin sabon shirin namu. Insha Allah a labaran namu ne za mu fara leƙawa ne ƙasar Iran. Gwamnatin ƙasar na shirin yin gwanjan bakin hauren ƙasar Afghanistan kimanin miliyan 2, haɗi da dakatar da siyar da biredi ga bakin haure a ƙasar, wanda ya kasance wani ɓangare ne na shirin sabon gwamnatin ƙasar na daidaita tattalin arzikin su. To kafin dai ku cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Ƙasar Isra'ila ta kai wani mummunan hari na ban mamaki zuwa ƙasar Lebanon da Syria ta hanyar dasa bamabamai a cikin wasu tsofaffin ƙananan na'urorin tura saƙonni da ake kira Pega da walkie-talkie, wanda ya sanadiyar jikkatawa da kashe mutane da dama a ƙasashen biyu. Rasha na cigaba da faɗaɗa sawunta a nahiyar Afirka. A yanzu haka Moscow ta sanar da shirinta na gina wani katafaren bututun man fetur a jamhuriyar Congo. Kazalika za ku ji cewa babban bankin Najeriya CBN ya sanar da shirinsa na dawo da harajin yanar gizo, wato cyber security levy, akan duk wata hada kuɗi ta yanar gizo, wanda ya janyo cece-kuce a faɗin Najeriya a baya-bayan nan. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. A karan farko sabon shugaban ƙasar Iran Masoud Pezeshkian ya gudanar da babban taron sa na gana da manema labarai tun bayan rantsar da shi da aka yi a matsayin shugaban ƙasa. Ya yi magana na tsawon sa'o'i 2 inda ya taɓa fannoni daban-daban kama daga tattalin arzikin Iran da kuma makomar dangantakar Iran da ƙasashen yamma, tare da ƙarfafa alaƙa da abokansa na yanzu kamar Rasha da China. Sai dai da dukkan alamu shugaban ƙasar baya son Tehran ta ci gaba dogaro da tsofaffin abokan nasu, yana da wani shiri nashi na musamman. Pezeshkian yana so Iran ta karfa alaƙarta da duniyar musulmi. Ya bayar da shawarar kafa ƙungiyar tarayyar ƙasashen musulmi mai kamanceceniya da ƙungiyar tarayyar Turai, inda ya ce a cire iyakoki tsakanin ƙasashen don sauƙaƙe zirga-zirgar mutane kyauta a tsakanin waɗannan ƙasashe, wato free of movement kenan a turanci. Kuma ko shakka babu wannan shawara ce mai kyau, amma kuma hakan ya bambanta da wasu ayyuka da sabbin dokoki da gwamnatinsa ta kafa a ƙasar. A daidai lokacin da Pezeshkian yake magana akan buɗe iyaka tsakanin ƙasashen su, Iran ta rufe iyakarta da ke gabashi, iyakarsu da ƙasar Afghanistan. Na taɓa kawo muku labari kan cewa Iran ɗin na shirin gina katangaggakkara a tsakanin su. Shiri ne da ita kanta gwamnatin Afghanistan Taliban take goyon baya. Sai dai Tehran bata tsaya a nan ba. Yanzu wani sabon rahoto ya bayyana cewa gwamnatin Iran ɗin na shirin yin gwanjon baƙin haure Afghanistan zuwa ƙasar su. Tana shirin mayar da mutane aƙalla miliyan 2 zuwa Afghanistan. Amma shi mai wannan mataki na gwamnatin Iran ɗin yake nufi? Da fara bara mu duba yanayin da ita kanta Iran ɗin take ciki. Tehran na da doguwar iyaka mai tsayin kilomita 900 da ƙasar Afghanistan. Afghanistan ta kwasa tsawon shekaru cikin tashe-tashen hankula, daga wannan rikici zuwa wancan, daga wannan yaƙi zuwa wannan, tun daga ƙarshen shekarun 1970. Na baya wannan shine mamayar da Amurka ta kai ƙasar, wanda a ƙarshe ƙungiyar Taliban ta yi nasara. Saboda yaƙin yaƙi ƙarewa, hakan yasa a shekarar 2021 Amurka ta yanke shawarar janyewa da ƙasar. Amma kafin su tafi, sun bar ƙasar cikin mawuyacin hali. A saman hakan, bayan ƙungiyar Taliban ta dawo bakin aiki, sai ta kafa wasu tsauraran dokoki wanda yawancin 'yan ƙasar ba sa jin daɗin sa. Hakan yasa suka fara yin hijira zuwa ƙasashen da ke kusa da su, kuma Tehran ita ce ta farko. Sun kwashe tsawon shekaru suna guduwa da ƙasar. A yanzu haka Iran na ɗauke da Afghanistan kimanin miliyan 4, kusan kaso 11 cikin 100 na al'ummar ƙasar Iran. Ko shakka babu wannan adadi yana da yawa, musamman ma idan aka ce ƙasa tana cikin halin matsi. Iran ta kwashe tsawon shekaru ƙarƙashin takunkuman ƙasashen yamma, yawancin masana'antun ƙasar sun galabaita. Sabon shugaban ƙasar Pezeshkian da kanshi ya bayyana cewa Iran na jin jiki ta kowane ɓangare, kuma muddin suka ci gaba da tafiya haka, ko shakka babu ƙasar tasu na kan hanya na rushewa. Ya ce Iran na matuƙar shan wuya waɗannan takunkumai na ƙasashen yamma, shi yasa yake son yin tankaɗa da rairaya ta sake Afghanistan zuwa ƙasar su. Wataƙila hakan ya rage matsi ga tattalin arzikin nasu. Hauhawar farashin kayayyaki na matuƙar cutar da Iranawa. A ce wani rahoto ma farashin biredi shi ya fi tashi a ƙasar. Shi sa gwamnatin ƙasar ta yanke shawarar dakatar da siyar da biredin ga baƙin haure wanda yawancinsu 'yan ƙasar Afghanistan ne. An kafa allunan wannan sanarwa a faɗin ƙasar, musamman ma a yankunan da ke kusa da iyakar. Gwamnatin ƙasar ta haramta siyar da biredin ga baƙin haure, wanda ya nuna mana ƙarar yadda abubuwa ke ci gaba da ɓarɓarewa a ƙasar. Da haka ta sake waɗannan baƙin haure Afghanistan mai yiwuwa ya taimaka musu ya saka musu mara. Haka gwamnatin ƙasar ke fata. Sai dai ta wani tsagin ta sake baƙin hauren ba ita bace mafita. Asalin mafitar shine ɗage waɗannan takunkumai, kawo ƙarshen takunkuman na ƙasashen yamma, wanda ke nufin gyara dangantakar da ke tsakanin Iran da ƙasashen yamma. Kuma shi ɗin ma abu ne mai wuya bisa la'akari da halin da duniyar mu take ciki a halin yanzu. Wannan na goyon bayan wannan a wancan yaƙi, wancan na son a ga bayan wancan, haka dai duniyar tamu take ta tafiya. To Allah Ubangiji ya kyauta. Labarinmu na gaba kuma ya fito da ƙasar Lebanon da Syria, amma kafin mu nutsa cikin labarin namu, ina so in sanar da ku cewa ba zan iya nuna muku wani bidiyo ko hoto na abin da ya faru ba, amma zan muku bayani yadda ya kamata, sannan zan saka bidiyon da hotunan a shafi na Telegram.
Mu haɗu da ku a can, link na ƙasan comment section. Bayan faruwar wani mummunan al'amari a ƙasar Lebanon da Syria, a jiya Isra'ila ta aika da wani sako zuwa ga ƙungiyar mayaƙan Lebanon, inda ta gaya musu cewa za su iya kai musu hari a duk inda suke kuma a lokacin da suke so. Wannan shine saƙon Isra'ila zuwa ga ƙungiyar mayaƙan ta Lebanon. Hakan da ya zo ne bayan Isra'ila ta kai wani mummunan hari na bazata na ban mamaki zuwa ƙasashen biyu. Duk da cewa Isra'ila bata fito ta ɗauki alhakin harin ba, amma kowa ya san cewa ita ta kai. Alamu da dama sun nuna cewa ita ta kai wannan hari. Kuma al'amarin ya matuƙar kiɗa ƙasashen Larabawa. Wannan hari dai ba wai an kai shi ba ne da rokoki ko kuma jiragen yaƙi marasa matuƙa. An yi amfani da wata tsohuwar na'ura ta tura gajerun saƙonni da suke kira da Pega. Na'urorin sun ringa faffashewa a lokaci guda a Syria da Lebanon. Isra'ila ta dasa bom a cikin waɗannan na'urori har guda 5,000 da ta watsa cikin ƙasashen, wanda aiki ne na hukumar leƙen asirin ƙasar Mossad. Kafafen yaɗa labarai da dama sun tabbatar da sa hannun Mossad a wannan hari, kuma Lebanon ta lashe takobin ɗaukar fansa.
فإننا نحمل
Mun ɗora wa makiya Isra'ila laifin wannan mummunan hari da ya shafi fararen hula, wanda ya kai ga mutuwar mutane da dama ya jikkata mutane masu yawan gaske. Ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta tabbatar da cewa wannan shedaniyar abokiyar gaba sai ta fuskanci hukunci ta inda suka yi zato da ta inda ba su yi zato ba. Allah shine shaidar abin da muka faɗa.
والله على ما نقول شهيد.
Wannan hari da ya kasance mai girman gaske, dubbunan mutane ne suka jikkata a ƙasashen biyu, Lebanon da Syria. A ƙasar Lebanon kawai mutane 12 ne suka rasa rayukansu, a ciki har da ɗan ɗaya daga cikin masu shimfiɗa dokoki na ƙungiyar mayaƙan Lebanon ɗin. Haka ma a ƙasar Syria duk wani jami'in ƙungiyar da ke ɗauke da wannan na'ura da ta fashe masa a jiki. A yanzu haka ɗaruruwan su ne ke karɓar kula a asibitin birnin Damascus. Da haka shin ta ne Isra'ila ta kai wannan mummunan hari, ita ce tambayar da kowa ke yi. Wasu dai sun yi zargin cewa da sa bakin kamfanin da ke haɗa waɗannan na'urori aka dasa bambamai a jiki, sai dai kamfanin ya fito ya ƙaryata haka. Wasu kuma sun zargi cewa ƙila Isra'ilan ce ta yi odar su ta dasa bamabaman sannan ta sake su cikin kasuwanni a Lebanon da Syria. Har yanzu dai babu wata magana daga Isra'ila dangane da kan asali ma ba su fito sun ce su suka kai harin mabalantana a san ne suka dasa bam a cikin wannan na'ura ta Pegasus. Wasu rahotanni dai sun bayyana cewa sun shirya wannan hari ne watanni da dama da suka gabata, tun a watan Afrilu, a daidai lokacin da yaƙin su da Gaza ke ɗaukar zafi, kuma a daidai wannan lokaci suna musayar wuta da ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta arewaci. Sakamakon musayar wutan da suke a tsakanin su ne hukumar leƙen asirin Isra'ila ta ringa bin diddigin wayoyinsu domin gano inda suke. Wanda ya sa ƙungiyar ta umarci sojojinsa su aje wayoyi da duk wata abu da suka san cewa lallai Isra'ila za ta bin diddigi ta gano inda suke. Sannan suka koma tsohon yayi, suka koma amfani da waɗannan ƙananan na'urori na Pegasus wajen tura saƙonni. Waɗannan ƙananan na'urori ba su da waya ko ɗaya a jikinsu, wireless ne. Kuma kamar yadda gaya muku, ana amfani da su ne wajen tura ƙananan saƙonni. An yi amfani da su a zamanin shekarun 1980 kafin daga bisani wayoyin hannu suka maye gurbin su. Hakan yasa ƙungiyar ta siyo su niki-niki tana rabawa dakaranta har suka kai ga shiga hannun 'yan gari. Kuma sun fashe da dama a hannun fararen hula, har da wata ƙaramar yarinya mai shekaru 10, an ce ta rasu a asibiti. Bayan faruwar hakan dai an fitar da sanarwar cewa duk wanda ke da wannan na'ura a hannun shi ko ya fasa ta ko ya kona. Wannan hari da ya ƙara tura gabaki da Gabas Tsakiya zuwa wani yanayi na ɓarkewar babban yaƙi ko yau ko gobe. Babban jami'in diflomasiyya ƙungiyar Tarayyar Turai wato EU ya bayyana cewa wannan mummunan labari ne ga yankin baki ɗaya.
I am trying to get in
Na ta ƙoƙarin samu hanyar da zan tuntuɓi Beirut domin san halin da ake ciki da kuma ƙarin bayani. Dan gaskiya kuma menene ke faruwa a yankin mummunan labari ne. Da haka ba zan iya cewa komai akai ba yanzu.
It's a bad news, so I cannot comment.
Haka ma ƙasar Amurka ta fito ta nesanta kanta da wannan hari, sai dai idan aka tsananta bincike na tabbacin cewa suna da hannu a ciki. Amma kuma sun kare da halin da suka saba bayan an musu tambaya kan cewa shin Isra'ila ce ta kai wannan hari? Ku saurari wannan.
I'm just following up on the pagers.
Yanzu muke samun labarin fashewar Pegasus ɗin. Shin kuna ganin Isra'ila ce ta kai wannan hari, sannan shin kuna kallon hakan a matsayin tunzurawa ta arewaci?
Tensions on the northern border.
Yeah, as far as
Kamar da yadda yake, babu wani abu da zan iya cewa a kai. Game da tunzurawa kuma, wannan abu ne da muka mayar da hankali a kai tun da daɗewa, kusan shekara guda kenan. Tun bayan harin da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba.
On Israel on October 7. And so we've been very, very focused.
Harbin iska, tambaya daban amsa daban. Amurka dai ta ce tana sa ran yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a Gaza ya kawo ƙarshen wannan barazana. Sai dai bisa la'akari da abin da ke faruwa a yanzu haka a yankin, wannan yarjejeniya kaɗai ba za ta iya dakatar da ƙungiyar mayaƙan Lebanon ba, domin Isra'ila ta tunzura matuƙa. Sun dasa bamabamai a cikin ajihunan 'yan ƙasar Lebanon na tsawon watanni, suna ta yawo da shi a cikin gari ba tare da sun sani ba, sai daga baya suka latsa malatsi suka fashe a lokaci guda. Ku shakka babu ƙungiyar mayaƙan Lebanon ba za ta bar wannan ya wuce haka ba. Ba haka kuma ba da jimawa nan ba na ƙara samun wani labari na cewa bamabaman sun fashe a cikin wani abun magana na walkie-talkie a hannun jami'an ƙungiyar na mayaƙan Lebanon. Kuma su ɗin ma ana tabbacin cewa Isra'ila ce ta dasa su. Ban da cikakken bayani akan labarin, amma wataƙila in Allah ya kai mu gobe in kawo muku cikakken bayani akan hakan. Yanzu kun mu dawo nan gida Afirka, inda ake ta ƙoƙarin sayar zakatan mu ta ko ina. Manyan ƙasashen duniya na ta iyayen su domin su nuna Afirka cewa ni na fi dacewa da ku ba wancan ba.
Ɗaya daga cikin 'yan wasan ita ce ƙasar Rasha. Yanzu haka dai Moscow ta dawo amfani da dabarar zuba hannayen jari bayan ta gama kulla alaƙar tsaro da ƙasashe daban-daban a yankin. Shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin na shirin gina wani katafaren bututun man fetur a jamhuriyar Congo wanda zai haɗa tashar jiragen ruwan ƙasar daga yammaci da babban birnin ƙasar. Al'amari ne na haɗaka. Sai da Moscow ita ke da kaso 90 na wannan bututu, domin ita za ta bayar da kuɗin da za a gina bututun, ita za ta turo ma'aikata da kayan aiki da duk wasu abubuwa da ake buƙata, har ma da man fetur inda buƙata. A sakamako, Congo za ta cire haraji akan wannan bututu idan an kammala shi. Kamar yadda na gaya muku, wannan aiki ne na haɗin gwiwa. Tun a shekarar 2017 aka sanar da gina wannan bututu. Cutar corona ta dakatar da aikin, washe gari kuma yaƙin Ukraine da Rasha, sai a yanzu Moscow ta samu lokacin gina wannan bututu. Amma tambaya ne ita ce, me yasa sai yanzu? Kamar na gaya muku, waɗannan manyan ƙasashen duniyan gasa suke a tsakaninsu na samun tasiri a nahiyar tamu. Za su iya yin komai domin su burge mu. Jamhuriyar Congo tana jadawalin Rasha. A watan Yulin wannan shekara, ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya kawo ziyara tsakiyar nahiyar Afirka domin ƙarfafa alaƙar diflomasiya da ƙasashen yankin. Duk dai a cikin wannan wata, shugaban ƙasar Jamhuriyar Congo ya kai ziyara Moscow, ya gana da shugaban ƙasar na Rasha Vladimir Putin, har ma kyauta Putin ɗin ya bashi ta girmamawa. Mun yanke shawarar baka kyautar girmamawa na Russian State Award, don haka ka bani dama in baka wannan kyauta domin irin gudunmawar da kuke bayarwa a alaƙar Rasha da Jamhuriyar Congo.
Исполнить эту почетную миссию.
Wannan da ita ce ziyarar shugaban ƙasar ta Congo ta biyu zuwa Moscow a ƙasa da shekara guda. Ya je ƙasar a watan Yuni shekarar 2023 domin halartar taron dandalin haɗin gwiwa ƙasashen Afirka da Rasha. Sannan kuma ya koma a wannan shekara. Rasha dai bata tsaya a nan ba, a watan Afrilun wannan shekara ta tura masu ba da horon soja zuwa Nijar domin horar da sojojin ƙasar. A sama hakan ta tallafa masa makamin kare sararin samaniya, wato Air Defense System, wanda ƙasashe bakwai kawai suke da shi a nahiyar Afirka. Na san yanzu 'yan Najeriya su fara tambaya na, shin muna da shi? Muna da shi, amma ba shi da amfani. Bugu da ƙari, Moscow ta tura masu ba da horon soja zuwa ƙasar Burkina Faso tare da hannu akan yarjejeniyar tsaro da ƙasashe biyu a yankin, wanda ya bayyana mana ƙarar Putin yana so ya murƙushe tasirin ƙasashen yamma a Afirka. Nahiyar tamu ta kasance gida ga mutane mafi ƙarancin shekaru, sannan tana ci gaba cikin sauri ba don ma ɓarayin shugaban da muka tara ba. Awalau ta kasance gida ga kaso 30 cikin 100 na ma'adanan ƙasar duniya. Ita ke riƙe da kaso 40 cikin 100 na zinarin duniya baki ɗaya. Sai dai akwai wani abu guda. Har yanzu akwai wasu ƙasashe a nahiyar da ke da sauran raunin mulkin mallakar ƙasashen yamma. Shi yasa Putin ya faso domin ba su magani. Sai kuma yaƙin Ukraine da Rasha. Wannan yaƙi raba kawunan ƙasashen duniya, kowa ya zaɓi ɓangaren da yake so. Wannan na goyon bayan Rasha, wannan na goyon bayan Ukraine, banda nahiyar Afirka. Nahiyar tamu ta ƙi goyon bayan wani daftari da Washington ta gabatar a Majalisar Ɗinkin Duniya na yin Allah wadare da Rasha, don ba ta so a janyo ta a cikin abin da ba zai amfani ta ba ko kaɗan. Ga Rasha kuma wannan abin burgewa ne, shi yasa ta wayoyi kanmu domin ta taimaka mana ta fannoni daban-daban, ita ma ta ƙaru ta fannonin da suka dace, kasuwanci da tsaro. Sai dai akwai buƙatar Malam Putin ya ƙara motsi, ya buɗe ajihunsa ya ɗebo kuɗi, saboda abokan damansa na gefe suna kallon duk wani abin da yake yi, da ya gama su zo su yi wanda ya fi shi. Akwai China, akwai Amurka, akwai Faransa da sauransu. Kowa dai na son samun tasiri a nahiyar tamu. Kuma hakan ba zai hana gobe su koma su ga ayansu cewa mu ne muka fi kowa talauci a duniya ba. Babban bankin Najeriya CBN ya sanar da cewa zai ci gaba da aiwatar da karɓar harajin su na tsaron yanar gizo, wato Cyber Security Levy, al'amarin da ya janyo cece kuce 'yan kwanakin baya. A yanzu dai sun ce za su ringa cire 0.005% akan duk wani kuɗi da ɗan ƙasa zai tura daga asusunsa na banki zuwa wani asusun bankin ta yanar gizo. A taƙaice dai, hada-hadar kuɗi ta yanar gizo. Wannan yana ƙarƙashin sabbin ƙa'idojin bankin na shekarar 2024 da shekarar 2025. Wannan haraji da kamar da kuka je ya janyo cece kuce a Najeriya sau da dama. Tun daga shekarar 2015 lokacin da aka sanar da shi, ko lokacin da aka saka shi a cikin doka domin ƙarfafa hanyoyin yanar gizo a Najeriya. Sai dai idan kuka lura, a wannan karan sun rage adadin daga 0.5% da suka sanar a watan Mayun wannan shekara zuwa 0.005%, ya yi ƙasa matuƙa. Wannan da yana cikin sabon daftarin bankin na tsarin hada-hada kuɗi, rancen kuɗi, musaya kuɗin waje, cinikayya waje da dai sauransu na shekarar 2024 da shekarar 2025 da suka fitar a kwanan nan. Babban bankin ya tabbatar da ƙudurinsu na cajar wannan kuɗi, ya buƙaci bankunan Najeriya da duk wata cibiya ta hada kuɗi ta fara cire waɗannan kuɗaɗe daga duk wata hada-hada kuɗi da aka yi a Najeriya, sannan su tura kuɗin zuwa asusun tsaron yanar gizo. Wanda ke nufin cewa idan zaka tura ₦1,000 za a cire maka rabin kwabo ɗaya, idan zaka tura ₦10,000 za a cire maka kobo 5, idan zaka tura 100,000 za a cire ₦5. Wasu dai sun ce hakan ya fi akan sanarwar da suka yi ta farko. Wasu kuma na ganin cewa sam hakan ba daidai ba ne, saboda har yanzu akan saci kuɗaɗen mutane a asusun na banki ba tare da bankunan sun yi komai akai ba wajen dawo da waɗannan kuɗaɗe. To masu kallona, menene ra'ayinku akai? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section. Masu kallona, duka duka dai an na kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ne naku ba shi cewa Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Shin kana da abin siyarwa da kake son sayar da shi a online?
Kuma views kake nema ko followers, to ta kwana gidan sauƙi. Shafin sada zumunta na Vendorstack ya zo da mafita. Matsayinka na ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da ke son siyar da kayan sha online, ba zama za ka yi ba sai an zo an neme ka a siya kayanka. Kai za ka tashi ka nuna mutane abin da kake siyarwa. A shafin Vendorstack za ku iya buɗe shaguna, wato store, domin fara siyar da kayayyakin ku. Bayan nan za ku iya tallata abin da kuke siyarwa ta hanyar ads. Bara nuna muku yadda za ku yi. Idan ka buɗe account ɗinka, ka zo nan ka taɓa wannan alama ta plus, za ku ga zaɓuka, sai ka taɓa ads. Kana taɓa ads zai kawo ka nan domin zaɓar bidiyo ko hoton da kake son ka tallata. Nan bidiyo, nan kuma hoto. Sai ka zo ka zaɓi sunan da kake son ya bayyana akan abin da ka ɗora. Nan kuma ka zo ka yi ɗan takaitaccen bayani akan abin da ka ɗora. Idan kana da website za ka iya sa shi a nan, in baka da shi babu matsala. Sai nan ka zo ka rubuta adadin kwanakin da kake so a kwashe ana maka wannan talla. Kamar da kuke gani an sa duration. Nan kuma ka zaɓi ranar da kake so a fara maka tallar. In kuma akwai kayan da kake son ka tallata, sai ka zo ka taɓa nan inda aka sa attach product domin zaɓar abin da kake so a haɗa da wannan bidiyo a tallata maka. Abu na ƙarshe shine hanyar biya, inda kuɗi a wallet ɗinka za su cire adadin kuɗin. In kuma babu, sai ka taɓa pay with pay task. In ma followers kuke nema ko views, za ku iya bin wannan hanya. Sai dai ku sa a ranku cewa Vendorstack ba za su biya ku akan bidiyon da kuka tallata ba, amma waɗanda kuka tallata ɗin za su janyo muku waɗanda za su kalli waɗancan da za a biya ku a kai. Kar kuma ta ku yi following ɗina a can @BashTVHausa. Mu jame da ku a Vendorstack.